Jihar Sokoto ba zai taɓa kammala ba sai an saka gabacin Sokoto. Wannan yanki mai albarka wuri ne da Allah ya albarkace su da manyan malamai, gogaggun 'yan siyasa, fitattun 'yan kasuwa, manoma da makiyaya, mutane masu jajircewa da kishin ƙasa. Akwai wata babbar hanya da tsohuwar gwamnatin jihar Sokoto ta fara ginawa, amma aikin ya tsaya cak. Duk da fitar da maƙudan kuɗaɗe, aikin bai ci gaba yadda ya kamata ba. Wannan jinkiri ya jefa al'umma cikin kunci da wahala. Babu dare babu rana suna fama da rashin sauƙin tafiya. Alhamdulillah, a cikin wannan halin Allah ya ba jihar Sokoto jagora mai kishin ƙasa, mai girma gwamna Dr. Ahmad Aliyu Sokoto ɗan Baba Alu. A lokacin da ya karɓi ragamar mulki, ya mayar da hankali ga wannan aiki mai muhimmanci. A yau, aikin ya kankama sosai. Ana aiki dare da rana da nufin ganin an kammala shi cikin nasara da inganci. Kamfanin ɗan wasa Movies Sokoto ya kai ziyarar wurin aikin, inda suka tabbatar da cewa aikin yana tafiya bisa tsari kuma an samar da gagarumin ci gaba. Wani daga cikin manyan injiniyoyin aikin ya bayyana cewa wannan aiki da mai girma gwamna Dr. Ahmad Aliyu Sokoto ya gada yana kamar mutum ya saya gini da ko lintarsa ba a yi ba, amma ya ce zai ci gaba da shi. Yanzu mun fara da sabon tsari mai inganci da ƙwararru. A inda wakilin Zayyanu Halliru Kilisa ya ƙara zantawa da shi.
Assalamu alaikum warahmatullah. Ni ma'aikaci ne a Abdul Construction. Muna jin daɗi da goyon baya da Amadan Alu je kula da wannan hanya akan korafin da mutanen jihar Sokoto suke yi kan jajircewa a haka. Amma Allah ya so yanzu mun yi achievement ɗin aiki, saura abin da ya saura. Yanda wannan jajirce ƙoƙarin nan, kamar a baka fili ne kyauta hekta, in har baka da abin da zaka iya gina shi, to ba za ka iya making ɗin abin da ke akwai ba. Ƙara a taimake ka ta hanyar da ka samu kake nema wando kamar wannan ne daidai ke babba hanya a wannan jiha. Ya kyauta da haka nan. Yanzu mutanen gari kowa yana godiya, yana yaba mashi, ya jin daɗi. Mu ma kan muna jin daɗi. Ga yanzu mun fara zuba asphalt. Insha Allah zuwa January, in Allah so, komai ya ƙare, in Allah ya yarda.
Wannan hanya tana haɗa manyan ƙananan hukumomi kamar Wurno, Raɓa, Gwaranyo, Sabon Birni, Isa, Gada, Illela, Gwadabawa, Kware, Tangaza, Gudu, Binji da Silame har ma zuwa ƙasar Nijar. Babu shakka, wannan hanya za ta farfaɗo da tattalin arzikin jihar Sokoto, ta samar da sauƙin zirga-zirga da bunƙasa kasuwanci a tsakanin al'umma. Wannan gagarumin aiki ya samo asali daga shawarwarin dattijo sarkin yamman daular Usmaniya Alhaji Aliyu Magatakarda Wamakko Baba Alu, wanda kullum yake fatan ganin ɗansa gwamna Dr. Ahmad Aliyu Sokoto ya tabbatar da ci gaban Sokoto a kowane fanni. Muna roƙon Allah ya ƙara masa ikon ci gaba da irin wannan aikin alheri. Haka kuma muna miƙa godiya ga kakakin ɗariƙar Ƙadiriya a jihar Sokoto, Malam Nafi'u Ɗan Haja, bisa goyon bayan da ya bayar wajen isar da wannan saƙon ga jama'a. A ƙarshe, kamfanin ɗan wasa Movies Sokoto yana miƙa godiya da fatan alkhairi ga mai girma gwamna Dr. Ahmad Aliyu Sokoto bisa jajircewarsa wajen kawo ci gaba mai ɗorewa ga al'ummar jihar Sokoto.